Sha'anin addini wannan ba hanzari ba ne. Akwai abin da idan ka yi shi za a ɗauke shi da gaske ne. To daga ciki abin da ya danganci janibin Allah Maɗaukakin sarki da ayoyinsa da manzansa da sauran annabawa na Allah alaihi musallatu wassalam. Haka zalika a cikin babin mu'amala akwai abin da yake wasa shi ma idan ka yi to ba za a ɗauke shi wasa ba. Shine hadisin Abu Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku yin su da gaske gaske ne, yin su da wasa da wargi shi ma gaske ne. Aure da saki da kome. Sayyidina Umar a wata riwa shi kuma ya faɗa ya ce abubuwa guda huɗu ya ambaci hadda wato ‘yan tabawa. Ko da wasa idan ka zo ko shi nakan kawo wannan misalin 'yan wasan Hausa ko mutum a cikin wasan Hausa wani ya je ya ɗaura masa aure ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, ko ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'anin saki, ba a wasa da sha'anin saki. Ko kuma aure, ka zo a cikin wasan Hausa a zo a yi aure, sannan ka ce kuma wannan ba aure ba ne, kuma a aure a sharaɗan aure. To da wasa a cikin aure shi jid. Niyya ba a tambar, innamal a'malu binniyat, ai shi sa aka togace wannan. Akwai abubuwa waɗanda suke ba a duba niyya. In ka ce wai kai niyyarka ba saki ba, in dai ka faɗi lafazin saki, ko mecece niyyarka saki ya abu. Idan ka faɗi lafazi wanda zai iya ɗaukan saki, zai iya ɗaukan rashin saki, to shi za a tambaye ka niyya. Ai ka san alfa lafuzan saki akwai sariha, akwai kinaya. Sarihin talaq wanda yake sarihi ne idan kai ba a tambayan niyya. Na kinaya kamar kace ki tafi gidanku, to sai a ce me kake nufi. Amma in kace na sake ki, shikenan ta saku, babu zancen niyya. Yace a ai ne abin, sai dai idan akwai qarina, sai dai idan akwai qarina kana riƙe da ita tace sake ni, sai ya ce to na sake ki, kaga akwai qarina ko ba haka ba? To nan dai maka shafa'a. Amma haka kawai ana zaune kai nishadi wai kai ce a wai kai ai innamal a'malu binniyat, to nan ba mahallin ta ba ne. Haka zalika aure shi babu masa cikin sa. Haka zalika kome, idan mutum ya saki matarsa sai ce ai na dawo da ita, ya ce mata gashi an ɗauki shaida, aka ce to ke ran nan fa muna zaune fa mijinki ya ce ya dawo da ke, sai ce a wannan hira ce kawai muke yi da kai, ai hira ce, wannan hira ba za ta amfane shi ba, dole ta riga ta dawo. In yana so, in yana sai dai ya sake sakinta, kuma in ya sake sakinta din ya bida'a, tunda ya dawo da ita, sannan kuma ya sake sakin nata kafin ya zamanto kan cewa wato a cikin idda ya sake ilhaƙin wani sakin gare ta, ko da yake ya dawo da ita na'am bayan a cikin idda tata. Na'am Alhaji Ibrahim. Na'am.